Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus. To al al ɗin nan idan har za ka mai da su lamba, ba ruwanka da su. Ƙa'ida na biyu kenan. Bari mu je na gaba. To sai Aisha. Aisha, Aisha, Aishatu. Za ku ga Aisha, wannan haƙuri ne a wajen, wannan wajen da kuma wannan wajen, wannan takuri, wannan haƙuri. To duka a suna mutum za ka ga ya ce Aisha kawai, to zai ɗauka ainun Aisha, bari sai ya manta da wannan takurin ko haƙurin. Takuri da haƙuri duk lambar su ɗaya ne. To wasu ko ba sa amfani da su a sunan. An ce Aisha, sai ya ɗau lamban Aisha, amma bare sa lamban haƙuri ko takuri ba. To kaga dole lissafinsa za a samu matsala. Yawwa, akwai sunaye da dama: Amina, Aminatu, Khadija, Khadijatu, Suwaiba, Suwaibatu. To wannan tu tu ɗin, walau haƙuri ne ko takuri, dole yana cikin lissafi. Ina fatan ana fahimta. To bari mu je na gaba. Wasu da dama ba sa sawa, amma dole sai an sa. Abu ne wanda za a furta shi, za a ba ambatansa, amma wajen rubutu sai an sa shi. Kamar yanzu na wannan al ɗin, kaga ai wajen karatu za a sa al ɗin, amma a wajen hisabi in za ka yi lissafi ba za ka sa al ɗin ba. To shine. To bari mu je na gaba kuma, shine wannan Asma'u. Duk inda kuka ga alhamza, duk inda kuka, bari mu gani, duk inda kuka ga alhamza, alu baƙi da alhamza sun zo. To bari dai ya ƙi wannan. Duk inda kuka ga alhamza nan wajen, alhamza da alifun, alhamza da alu baƙi sun zo, kaga nan ma alhamza da wannan. Kamar yanzu bari in rubuta ma kai tsaye kawai Asma'u haka, Asma'u.